Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Sabon rikici da yake nema ya ɓarke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai tun bayan ficewar ƙasar Nijar daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, abubuwa da yawa suke ta faruwa tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya. Wanda mai sauraro ka san cewa a halin yanzu barin ƙasar Jamhuriyar Nijar daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ya jawo cece-kuce, haka zalika ya jawo gaba tsakanin Nijar da kuma Najeriya ɗin. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka wani sabon rikici yake nema ya kunno kai tsakanin ƙungiyar AES ɗin da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, mai sauraro, kamar yadda ka sani, tun lokacin da aka yi juyin mulki ta fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda mutane da yawa sun yi mamakin yadda ƙasar Nijar ta tsaya da ƙafarta bayan ficewarta daga wannan ƙungiya ta ECOWAS. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya za mu iya cewa babu wani abu wanda ya haɗa su, domin kuwa ka san cewa a da ƙasar Najeriya ita ce take ba wa ƙasar Nijar wuta. Amma sanadiyar ta taɓurzar da aka yi tsakanin Nijar da kuma Najeriya, hakan ne ya sa aka raba gari tsakanin ƙasashen nan guda biyu, inda kowa ya kama gabansa. Hakan ne ya sa a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa babu amfanin faɗa tsakanin Nijar da Najeriya, domin kuwa ƙasashe ɗaya ne. Haka zalika mutanen ƙasar Nijar suna shigowa Najeriya su yi rayuwa. Haka zalika su ma mutanen Najeriya suna shiga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kuma su rayu su nemi kuɗi. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan rikicin da yake nema ya ɓarke. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ƙarfi da iko da iya faɗa da gogewa da sanin ya kamata, ta shiga Nijar ta karɓo shugaban ƙasa a raye, ta nuna gwaninta ta aikin soja, ta mai da mulkin farar hula ga mutanen farar hula, ta kori su.
Ok, ga sako ka ce zaka tura ma ECOWAS ko kuma zaka tura ma Tinubu ya shiga Nijar ya kwato Bazoum ya da saman kujera. Mu ƴan Nijar mun ce ba ma ƙaunar Bazoum, ba ma son Bazoum kuma. Ni kuma ga sako zan baka ko kuma zan ba duka illahirin ɗan Najeriya, musamman ƴan arewan Najeriya. In kun isa da Nijar, in kun isa kuma da Najeriyar ƙasar kanku, ku je ga yankin ku can ga hannun ƴan Biyafara suna taka darafanku na Najeriya, suna muku walakancin da suke so. In kun isa, waɗannan sojojin naku mata ku tura su yankin Biyafara su je su kwato wannan yankin su maida shi ƙasar Najeriya, in kun isa. Duk wani Bahaushe kuma ɗan Najeriya, ɗan arewan Najeriya, wanga saƙon naka ne. Duk wani Bahaushe wanda yake jin shi ya isa, Bahaushe ne ɗan Najeriya, ɗan arewa, in ya isa ya ɓaci ɗan Biyafara ko kuma ya ɓaci ɗan kudu, ya ce abin da suke Suna kashe ƴan uwansu, suna ƙona ƴan uwansu kasuwanni, suna kwaso ƴan uwansu suna maido su arewa. In ka isa ɗan arewa, ka yi bidiyo guda ka ɓaci ɗan kudu ka gani. In yanda ɗan kudu zai ɗauko mota tun kudu ya zaka cikin Najeriya, cikin arewar, ya kama wanda ya ɓace shi ya yanka shi gaba ga kowa, kuma ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Abin da suke faruwa yau ƴan Nijar, abin da kuke so ku sani, waɗanga mahaukatan malumman waɗanda ke magana akan Nijar, waɗanga mahaukatan malumman dabbobi da ke magana akan Nijar, da waɗanga sakarkarun yaran na arewa da ke magana akan Nijar, wallahi ku sani rashin kunya suna yi ne akan Nijar. Ba su isa su yi rashin kunya su akan arewa, akan kudu ba. Bai isa ba bahaushen ɗan Najeriya, kowaye ubanka a Najeriya, wallahi bai isa ya ɗauki waya ya yi bidiyo ko kuma ya yi vocal na ɓaci ko na cin mutunci ga wanda ya kasance ɗan kudu ne ko ɗan Biyafara. Bai isa ba. In kuma mutum ya isa, yana so ya nuna mana shi ɗan iska ne, yana so ya nuna mana cewa ya aihu da uwarshi yau Bahaushe ɗan arewa, in ka isa aihu uwarka da ubanka, ka yi bidiyo ka ɓaci ɗan kudu ko ka ɓaci ɗan Biyafara, ka gani yanda ɗan Biyafara zai ɗauko mota daga yankin shi ya shigo har cikin arewa ya kama kuma ya yanka gaban uwarka gaban ubanka, ba abin da za ka yi. Ba abin da za ka yi. Renin wayon da suke muna, mu suna rena mu ne mu ƴan Niger. Kasancewa mi muna raga musu, kasancewa mi mun kasance mu ƴan Nijar mun ɗauke su ƴan uwa, kasancewa mi yau in ba da ɗan Nijar ba da yanzu duka arewa babu Hausawa, kakaffin arewa. Kakaffin arewa babu Hausawa in ba dan ɗan Nijar, in ba dan tsayawar da ƴan Nijar mun kai ƙahon mu ba, mun ka kama musu yaƙi. Da a yanzu halin da ake ciki duk wani ɗan arewa Bahaushe, je ka tambayi tarihin ka in ka manta ne, in kuma baka san tarihin ka ba, ka ce su waye ƴan Nijar, za a faɗa maka su waye ƴan Nijar. Ka je ka bincika. In kuma ka isa, kai kana dibin Bahaushen arewa, duka wagga magana da dukkan Hausawa niki. In ka isa mara shi kumiya kake, ka yi bidiyo daga yau ka ɓaci ɗan Biyafara ko ɗan kudu, yanda kuke ɓacin ƴan Nijar, ku yi musu bidiyo na renin wayo haka nan. Bazoum milki an karɓe, mu al'ummar Nijar, talakawan Nijar, mu ne adda Nijar, mun ce ba mu son Bazoum, ba mu ƙaunar Bazoum, kuma babu uban da isa ya ka Bazoum saman kujera, babu shi. Babu uban da ya isa ya ka Bazoum saman kujera, babu shi. In kuma ku kuna jin ku ƴan iska ne ƴan arewa, ku zo ku shigo Nijar kin ku ka Bazoum kin ku kama shi ku hauda shi saman kujerar da kuke so. Ba ku ne ke so ba, ba ku ne ke goya mai baya ba, ku je ku kama shi. Tun da ake cece kucan nan, ni ban taɓa ganin bidiyon mutum guda ɗan kudu ko ɗan Biyafara ya fito ya ɓaci ƴan Nijar. In ma laifi ne, mu ne ƴan Nijar mun kai ma ƴan kudu laifi, mu ne ƴan Nijar mun kai ma ƴan Biyafara laifi. Me yasa ni ce muku ƴan Nijar mu ne mun kai musu laifi? Lokacin da ƴan kudu sun so su ƙwace arewa, sun so su ka yaƙi a arewa, mu ne ƴan Nijar kakin nan mu sun ka tashi daga Nijar sun ki takaka sun ka je sun ka kai yaƙi a kudu, sun ka ƙwato ma arewa ƴancinta. Ku je ku duba. Amma yau babu wanda ɗan Najeriya ya ramma, babu wanda Bahaushen Najeriya ya ramma sai ɗan Nijar. Saboda mi? Yau Bahaushen Najeriya, je ka duba ka gani, ko lafiya yake yi da ɗan kudu, ɗan kudu sai ya fito ya ɓace shi, amma shi Bahaushen Najeriya shine zai lashe ɗan kudu. Saboda mi? Kuna tsoron su. Kuna tsoron su. Amma mu sai ku ci mana mutunci kullum. Saboda ni muna tausaya muku, muna cewa mu ƴan uwanmu ne. To daga yau, tunda ba ku son ƴan uwantaka tsakanin Nijar da Najeriya, daga yau ƴan uwantaka in tasu ta zo ƙarshe. Ba abin da ya muna zafi ga ba abin da ya muna zafi. Alaka ce dai an riga an ce an yanke alaka tsakanin Nijar Najeriya, tunda Nijar sun kai Najeriya ta yanke mana fita, ta nuna cewa ba ta ƙaunar ƴan Nijar. To mu ma duk wani aiki da za a yi, ai akwai tiyon ku da zai biyo Nijar ku, mu ma ba mu ƙaunar wannan tiyon. Duk inda kake matashi ɗan Nijar, ka sani wannan tiyo na Najeriya za a biyo shi Nijar, ba ma so ya biyo, tunda an yanke alaka tsakanin Nijar Najeriya, sun nuna mana cewa su ƴan iska ne. To nuna musu cewa mu ƴan iska muke, nuna musu cewa ƙasar mu ƙasar mu ce, huta tasu ce ta Najeriya, su aje abin su, mu kuma ƙasa ta mu ce ta Nijar, tiyon su ba zai biyo Nijar kin ba, ta ƙare. Ta ƙare, tunda 'yan Nijeriya kun rena 'yan Nijar, mu ma daga yau wannan renin mun tsaya biske ƙahon mu, incin muke so, ƙasar mu muke so, ba alaƙa da ta haɗa mu da ku. Babu shi, tunda mun gane ku abin naku cin mutunci ne. Ku je ku mi 'yan kudu wannan cin mutuncin, ku je ku mi 'yan Biyafara cin mutuncin, ku duba wulaƙancin da suke muku ai. In kun isa jarumai kuna da baki, ku je ku musu. Me yasa kuke ganin duk shugaban da ya ɗauki mulki yayi banza da arewa, ya nuna babu ruwan shi arewa? Saboda rayuwar ku da kuke yi, Hausawan ƴan arewa, kuna rayuwa ne irin na jakai, kuna rayuwa ne irin na dabbobi, kuna rayuwa ne irin na jahilai. Yau abin da suke faruwa yau, mutanen da ake kashe, su yake kashe muku mutane a arewa? Ku da junanku ne kuke kashe junanku. Ku je ku gani kudun rayuwar da suke yi.
Ba su rayuwar dabbanci irin yadda kuke yi arewa, ba su rayuwar jahilci irin yadda kuke yi. Ƴan kudu sun kama kansu, sun gyara ƙasar su, amma ku ƴan arewa kullum kuna rayuwar dabbanci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, kai ma na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu akan abin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda mutane da yawa suna ta fatan Allah ya kawo mafita a dangane da wannan lamari. Wanda babu shakka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan yanayi da ake ciki kamata a ce ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar su haɗe kansu guri ɗaya ba tare da wata tarzoma ba. Haka zalika duk wani wanda yake shirin kawo badakala ko kuma wargi tsakanin waɗannan ƙasashe, kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Sai kuma ga shi su ƙasashen da kansu ne a yanzu haka ba sa son zamantakewa tsakaninsu, domin ka san cewa tun bayan ficewar ƙasar Nijar daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, ƙasar Najeriya take zargin ta, haka zalika kuma ta tsaya mata a rai. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka tsakanin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani, babu wani gagarumin shiri da za mu iya cewa suna yi, sakamakon yadda a yanzu haka kowa ya ja lamarin ƙasarsa ya gefe, babu wani taimakekeniya da yake tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya. Kowa yana bayyana haka. Haka zalika kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka bayyana haka, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan rahotanni a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.